Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janaf. Sun tsaya a hanya sun yi sallar azahar, sannan aka sassiyi laimuka da nama, banda Saifuddin da ko ruwa da Datti ya bashi ya ce baya sha. Salamatu dai Maltina ta sha kawai, naman kuma ta saka a jaka saboda ta kasa sakewa. Da farko tana ta iya yi, sai daga baya ta fahimci iya yin ta ba zai taɓa tasiri a nan ba, domin ya yi mata nisan da kafin ta kamo shi za ta sha wahala. Kafin la'asar suka isa Gaya. Lokacin da motocin suka ci taya a ƙofar gidan kawu, yara suka kwasa da gudu cikin gida suna ga amarya nan ta iso. Daman sun san sun taso tun ɗazu, sai ga mata suna ta fitowa tarbar amarya, cikinsu har da Sadiya. Saifuddin dai su Datti na sauka ya ce wasu ba ma su huce, akwai wani hotel a garin na Gaya. Yakan sauka a nan idan kwana ya kama shi a garin, nan ya je ya kama ɗaki ya yi wanka ya yi sallah ya koma ya kwanta. Bayansa duk ya ƙage, ga yunwa yana ji, amma bai damu ba saboda ba shi da inda ya aminta da shi a garin nan wanda zai ci abinci sai gidan kawu, kuma ana biki mata sun yi yawa, shi yasa kawai ya haƙura. Bai san duk bidirin da aka yi ba, Mujahid na ta kiran wayarsa bai sani ba. Yana ta barcin asarar da ya zame masa jiki, ba shi ya tashi ba sai bayan magariba. Ya sake yin wanka ya yi sallah, a lokacin ana ta sallar isha'i, haka yasa ya miƙe ya kawo ta sama-sama kamar yadda ya saba. Ƙananan kaya ya saka, baƙin wando da riga fara mai gajeren hannu. Cikinsa har ya murɗe saboda yunwa, har jirjir yake gani, sai da ya ɗauki wayarsa sannan ya ga kiran Mujahid, bai bi ta kansa ba, ya ɗauki ƙaramar wayarsa, sauran kuma ya bar sa a nan ya fita. Su ba maganinsa suka taso, ya shiga mota suka fice daga harabar hotel ɗin. Gidan kawu ya koma, ƙofar gidan cike yake da yara suna ta wasa saboda zirga-zirgar jama'a. Gate ɗin yana wangale ne, sannan babu wuta, akwai duhu. Da yake wata bai yi nisa ba. Wayarsa ya ɗauka ya dinga kiran Sadiya, bata ɗauka ba, har Ummi ya kira ita ma bai same ta ba. Dole ƙanwar naƙi ya fito daga motar zuwa cikin harabar gidan. Sai faman dubawa yake yi ko cikin yaran nan zai ga su Lala, sai dai bai gansu ba. Shahada yayi ya nufi ƙofar da za ta sada shi da cikin falon gidan ko zai samu wanda zai kira masa Sadiya. Ya kawo kansa wajen ƙofar kenan, bai kunna fitila ba, da hasken wayarsa yake gani inda yake takawa. Ita kuma Muhibba, ita da Fati da Sadiya ta rako su tun bayan magariba suka zo, da yake gobe ko za su tafi tun safe, kuma a goben za su koma Zaria. Ina dai tana nan, ba gobe za ta koma ba. Kwata-kwata ba su gan shi ba. Muhibba ta duka tana saka takalminta mai igiya, ta ɗago kenan ta ji ta bangaji mutum, har hannunta da nashi suka gogi juna. Sai dai dukkaninsu suka ji wani abu ya ratsa su, da sauri Saifuddin ya ja da baya, gabansa na faɗuwa, ko bai san ko wace ce ba zai iya tuna wannan yanayin da a wajen mace ɗaya kawai ya taɓa jinsa. Muhibba ita ma baya ta ja tana faɗin subhanallah. Sadiya da ke bayan ta ce sannu, ba dai tuntuɓe kika yi ba, NEPA ba su kyauta ba sun ɗauke wuta, sannan kuma jan an ce ya ƙi tashi kwata-kwata. Fati ta ce karo suka yi da wani ina ga. Sadiya ta ce wani kuma? Lokaci ɗaya tana faɗin Muhibba, haska wayarki, na bartawa a ɗakin Mama Zuwaira. Fati ce waya ke hannunta, ta Muhibba tana jaka. Ita ta kunna wayar tata, kwarab kuma sai ta hasken Saifuddin da ya juya zai bar wajen, ƙeyarsa Sadiya ta hanga. Ta ɗaga murya da sauri tana faɗin Hamma, cak ya tsaya kafin ya juyo, daidai lokacin da NEPA suka maido wuta. Haske ya gauraye wajen, yara suka ɗauki shewa. Ido huɗu suka haɗa da Muhibba da ta ɗago suna kallon juna, a tare gabansu ya faɗi. Saurin kau da kanta ta yi, Fati ta fito tana faɗin mu je Muhibba, dare yayi. Sai ta kasa ma fitowa, Sadiya kuma wajensa ta nufa tana faɗin Hamma, ina ka shiga ne da kuka dawo? Kai tsaye ya ce ina nan, ina kika bar wayarki? Ta ce ɗakin Mama Zuwaira. Kafin ya yi magana Muhibba ta fito tana gyara mayafin kanta, sanye take da lace riga da skirt sai mayafinta. Sadiya ta kalle ta tana faɗin har za ku tafi Muhibba? A ransa sai da ya maimaita sunan Muhibba, daman ya san ita ce, ita ce kaɗai idan ya ganta gabansa ke faɗuwa, sannan idan jikinsa ya haɗu da nata yake tsintar kansa cikin wani irin yanayi wanda bai taɓa samun kansa a ciki ba. Saboda nauyin da bakinta ya yi, Fatice ta amsa maganar Anti Sadiya, ta juya tana faɗin Hamma, baka gane Muhibba ba ko?
Cikin mamakin ta kai tsaye ya ce, "Na gane ta mana, saboda ai ba zai taɓa mantawa da ita ba." Sadiya ta yi dariya tana faɗin, "Muhibba, ku gaisa da Hamma." Muhibba ta kalle shi, shi ma ya kalle ta cikin wani yanayi ta ce, "Ina yini?" Kau da kai yayi kafin ya ce, "Lafiya." Bata tsaya ba ta yi gaba tana faɗin, "Mun tafi Adda." Sadiya ta bi su tana faɗin, "Bar na taka musu nan ƙofar gida Hamma." Bai ce mata komai ba, ya bi su da kallo, yana kallo suka yi sallama da za su fita ta juyo ta ƙara kallonsa, shi ma sai ya kalle ta. Abin mamaki sai ya ga ta masa murmushi, shi ma bai san san da ya maida mata martanin murmushin nata ba. Sai da ya ji maganar Sadiya tana faɗin, "Hamma, kai da wa kake murmushi kuma?" Sai a lokacin ne ya san abin da ya aikata, sai ya saurin gimtse fuska, ya kalle ta kafin ya ce, "Addata, yunwa nake ji wallahi, ki sama min abin da zan ci." Sadiya ta ce, "Hamma, ina ta neman ka, na yi muku girkin tarba fa. Na saka Suwiti ya kira ka baka ɗaga ba, sun kwashi abincin sun tafi gidan hakimi su ci." Saifuddin ya ce, "Ni dai ki sama min abin da zan ci kawai." Sadiya ta ce, "To a ina zaka ci? Falon kawo ma na ga cike yake da mata." Tafiya ya fara yi yana faɗin, "A mota." Daga haka ya wuce, ta raka shi da kallo kafin ta girgiza kai. Kawai ta koma cikin gida, mukullin sto ta karɓa a wajen Umma babba, ta buɗe ta ɗauko doya ta fere, ta wanke ta ɗaura masa. Sai ta yi blending ɗin kayan miya, ta yi masa sauce kaɗan wacce ta yi daɗi, ta kwashe masa cikin ƙananan plate ta haɗa masa da ruwa mai sanyi, ta yi lulluɓi ta fita, har mota ta kai masa ya karɓa yana ta saka mata albarka kamar yadda ya saba. Bata koma gida ba, motar ta shiga yana ci suna hira, sai da ya gama ta koma cikin gida da kwanukan. Shi kuma ya koma hotel ɗin da ya kama ya kwanta, saboda washe gari yana so ya koma Kaduna akan lokaci tunda komai ya ƙare. Ba su haɗu da Mujahid ba sai washe gari da safe da ya yi shirin tafiya ya zo yin sallama da su kawo. A nan ne suka haɗu. Shi sai an jima za su miƙi hanya, Ummi ma a ranar za su koma Abuja saboda aikinta da makarantar Sulala. Wasu baƙin ma duk a ranar za su koma. A cikin ɗakin Umma babba ya ga Inna ta zo har suka gaisa, a nan ma yake ji tana faɗa wasu Ummi Muhibbatin safe suka ɗauki hanyar Bakori. Ummi na faɗin Zuwaira ta faɗa mata Habibu ya zo har gidan nan jiya, lokacin suna hanya ba su ƙaraso ba. Bai jima ba ya fito, kawu ne ƙarshen sallamar su inda ya raka shi da nasihun da ya saba. Yana bakin motarsa ne ya ga fitowar ƙawayen amarya, Salamatu da wata ko kallo ba su ishe shi ba. Daman datti suke nema kuma suna sallama ne. Saifuddin yana ganin sun tankaro su ya ba shi hannu suka yi musabaha, Tim ya buɗe masa mota ya shiga, kafin su ƙaraso sun wuce, sai dai tashin ƙurarsa suka gani. Salamatu ta bi motar da kallo, jikinta na ƙara yin sanyi. Saifuddin bai samu nutsuwa ba sai da ya gan shi a gidansa na Kaduna. Wanka kawai yayi ya kwanta, yayi ta barci, sai yamma ya tashi ya haɗa ti ya sha, ya rama sallolin da ke kansa. Sannan ya kira Ummi. Ta ce yanzu suka sauka tare da su Sadiya suka zo Kaduna, daga nan suka hau motar Abuja. Saifuddin ya ce da sun kira shi da su ba ma sun kai ta. Ummi ta ce babu damuwa tunda sun sauka lafiya ai. Ummi na ta godiya, kawu ya ce ya bashi 50,000, Datti ma ya saka masa ₦50,000 gudunmawa. Washe gari Litinin tun ƙarfe 8 ya shiga ofis. 11 na rana suna da ganawa da gwamna, shi yasa bai bata lokaci ba, duk da har lokacin gajiyar ba wai ta sake shi ba ne. Inna na gaya a can suka barta, sai dare suka iso Zaria. Gidan Anti Habiba ta wuce, Anti Zinatu dama tun jiya ta biyo mijinta suka koma gida. Bayan sati ɗaya da gama sha'anin gidan kawu, tuni amarya da ango suka wuce can Delta, ita da 'yan uwanta. Ƙawayenta kuma daga nan suka kama kansu. Salamatu Kaduna ta yi gidan yayarta, su ma dangin nata kwana ɗaya suka yi bayan sun gama siyan abin da za su siya mata. Washe gari suka kama hanyar Bauchi, sai fatan Allah ya ba da zaman lafiya suke. Iya sai daga baya ma ta san da bikin a bakin Ummi da suka yi waya, ta dinga faɗan bata maida ta bakin komai ba, shi yasa bata faɗa mata ba. Ummi sai bata haƙuri take yi, iya cikin masifa ta ce, "Ke dai kika sani Zaliha, wannan ai sai ki saka Sunusin ya kullace ni, ai ko ba zan samu zuwa ba, ko su Hashimu idan suka je sun yi zamanci." Ummi ta ce, "Ki yi haƙuri iya, ɗaurin auren ma aka fara yi, suna zuwa uban yarinyar ya ɗaura auren, tariyar ne aka yi daga baya." Iya na jin haka ta ce, "Kin ma tuna min ya batun shi wannan yaron Saifu, ina maganarsa da yarinyar nan 'yar Zaria da ya zo min da maganar ta?" Gaban Ummi ne ya faɗi, ta yi fuska kafin ta ce, "Wace yarinya kenan iya?" Iya ta ce, "Au, tambaya ta kike yi, wacce na yi miki maganar ta kwanaki har kika ce min diyar abokin shi yayan naki ne." Ummi ta ce, "Iya, shirmansa ne kawai, ki bar wannan maganar." Iya ta kasa magana sai faman hararar wayar take yi kafin ta kalli Hayatu, daman shi ya kira mata Ummin tana faɗin, "Kashe wayarka Zaliha, raina min hankali za ta yi." Ummi na jin su har aka datse kiran, murmushi kawai take yi. Ai ita ba mahaukaciya bace da za ta biye wa yaro ya tona mata asiri.
Tana wajen aiki ne shi yasa ta watsar da maganar ta ci gaba da sabgarta, bata taɓa tunanin Iya za ta iya kiran kawu ba. Sai ko gashi bayan Hayatu ya katse kiran, Iya ta ce ya kira mata lambar yayan Zaliha, daman suna da shi saboda Iya tana kiransa idan wani abin ya taso, sosai take ganin girmansa. Ana kiransa kuwa yana ganin Hayatu Lere ya san Iya ce, ya katse kiran ya sake kira aka ɗauka aka ba ma Iya. Bayan sun gaisa Iya ta gyara zama tana faɗin, "Sunusi, ni dai ka yi haƙuri, ban ji wannan sha'anin naka ba. Ko kaɗan Zaliha bata gaya min ba, sai yau da na kira ta na ce kwana biyu bata kira ni mun gaisa ba, shine take faɗa min wai tana gaya ka aurar da ɗan wajenka ne." Kawuna murmushi ya ce, "Babu komai Iya, na hutar da ke." Iya ta ce, "Ai shikenan Sunusi, Allah ya bada zaman lafiya." Ya amsa mata da amin kafin ya ta ci gaba da faɗin, "Maganar wannan yaron ce Saif ta sa na kira ka Sunusi, tunda dai maganarsa da Majida bai yiwu ba. Yarinyar taƙi kuma da ayi abin da za a zo ana nadama, gwara kawai a haƙura. To a kwanaki ya zo nan ya faɗa min cewa ya samu mata a Zaria, kuma ma Zaliha ta santa, ko da na kira ta na tambaye ta sai take min bayanin yarinyar mata gida ce, wai diyar aminin ka ce marigayi na Zaria." Kawu mamaki ne ya kama shi, bai san san da ya ce ba dai Muhibba ba. Iya ta ce, "To, ni dai ban san sunanta ba, ina ga ita ce." To Zaliha dai shiru ta ki bada wata magana. Ni da mun na ce ne zaman sa haka babu amfani, balle shi mai lalura ta aljanu, tunda aka samu ta sake shi har yana maganar aure, gwara kawai a yi ta, kada ta lallaba ta dawo kuma ta ƙara hana shi auren. Kawu dai bai wani fahimce ta ba, yasa ya ce, "Ita Zalihan me ta ce?" Iya ta ce, "Me za ta ce kuwa, kamar ba ta son abin sai ce min take yi wai sharmansa ne kawai." Kawu ya ce, "Iya, ki bar komai a hannuna, zan kira Saif ɗin na ji idan da gaske yana son ta. Muhibbar kamar ɗiya take a wajena, zan shirya na je har Zaria na yi magana da innarta, yadda ake ciki duk zan kira ki na shaida miki." Nan da nan Iya ta ji daɗi ta fara saka masa albarka kafin su yi sallama. Kawu mamaki ne ya kama shi, shi dai bai taɓa jin labarin nan ba. Shi yasa yanke shawarar kiran Saifuddin. Yana ofis yana tsaka da duba wasu ayyukansa, kiran kawu ya shigo. Sai da ta katse ya sake kiransa. Bayan sun gaisa, kawu ya shiga kora masa bayanin yadda suka yi da Iya, ya ƙara shi da faɗin, "Abu ɗaya nake son ka tabbatar min, in har kana son ta zan je na nema maka aurenta." Saifuddin ya yi shiru ya kasa magana. A maganar kawu bai ji wani sauyi ba, ko dai baƙin ciki ko kuma farin ciki. Sai dai tambayar ne ta yi masa nauyi har sai da kawu ya ƙara maimaita mai, sannan cikin kasala ya ce, "Eh, zan iya zama da ita." Kawu ya ce, "Shiriri ta kenan, za ka iya zama da ita, dama ai sai ana son mutum ake zama da shi, to kada ka damu, gobe goben nan zan shiga Zaria mu yi magana da innar Habibin. Idan sun ba mu dama zan kira baffanninka mu tare mu nema maka aurenta." Saifuddin ji yayi kansa ya sara da ƙarfi. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Kawu, Ummi ta ce fa na bar maganar." Kawu ya ce, "Rabu da ita, sai komai ya daidaita zan je na same ta na ji dalilinta." Daga haka suka yi sallama. Saifuddin ya sauke waya, wani abu na bashi mamaki. Karo na uku kenan zai sake aure, sai dai ya sha bamban da sauran tunda har gashi ana maganar aurensa da shi, yanayinsa bai sauya ba. Shi dai bai ji ƙi ba kuma bai ji so ba a cikin ransa, sai dai yana jin zumuɗin zai iya zama da ita, tabbas yana son zama da yarinyar. A ranar da kawu suka yi magana da Saifuddin, a daren ya ɗaga waya ya kira Yaya Habibu, ya fara gaya masa abin da ke faruwa, sannan ya shaida masa gobe idan Allah ya kai mu yana tafe ya sanar da innar tasu. Ya ji matuƙar mamaki da abin da kawu ya kira shi ya faɗa masa. Abin mamakin kuma bai ambaci suna ba, kawai cewa yayi yaron wajenmu ya ga Muhibba kuma yana so. To sai tunaninsa bai taɓa bashi Saifuddin ba ne, domin tun bayan saɓanin da ya faru shi bai ƙara tunawa da shi ba. Shi yasa da asuba da ya dawo daga sallah ya sauka a ɗakin Inna ya fara gaya mata yadda suka yi da kawu a jiya. Inna na zaune bisa sallaya bayan ta idar da sallah da casbaha a hannunta. Muhibba bata nan, tana gidan Habiba. Jiya ta tafi can saboda Habiban bata jin daɗi, laulayi ne ya saka ta a gaba. Muhibba bata so zuwa ba saboda sai da Inna ta yi kwana 4 sannan ta dawo. Muhibban ta gaji da gidan Habibar ne. Tun sanda Habibu ya fara magana bakin Inna ya ƙi rufuwa. Yana direwa ita ma ta ɗauka tana faɗin, "Masha Allah, ashe zan ga auren auta kafin na mutu Habibu." Da mamaki ya kalle ta kafin ya ce, "Inna, wanne yake nufi daga cikin 'ya'yan nasa? Babban dai a kwanaki yayi aure, ko Ismail ne?" Inna ta girgiza kai tana faɗin, "Anya ba shi bane ai, shi bai ko gama karatun nasa ba. Ba tare suke karatu da Sani ba, sai dai idan kanin dattin ne Mudassiru, ka san a Kano Alhajin ya ce min yana aiki." Habibu ya jinjina kai yana faɗin, "Inna, idan ya zo za mu karɓi maganar ne?" Inna ta ce, "Me zai hana?"
Yau idan mahaifinku na da rai sai ya fi kowa murna. Alhaji da kuke gani ba ƙaramin abota suka yi da mahaifinku ba, abota ce ta amana da zumunci, kuma Alhaji da zuri'arsa mutane ne masu nagarta. Na tabbatar auta ta yi dacen miji da danginsa gaba ɗaya. Habibu ya jinjina kai yana faɗin, "Inna, ita Muhibban fa, za mu sanar da ita ne yanzu?" Inna ta ce, "Kar ma ka fara, ka san halinta, yanzu sai ta ce ba ta so. An daina biye mata, na yanke hakan a cikin zuciyata, saboda sai magana ta yi ƙarfi sannan za mu sanar mata." Yaya Habibu ya gyaɗa kai yana faɗin, "Shikenan inna, Allah ya tabbatar da alkhairi." Inna cikin farin ciki ta amsa da amin. Habibu ya miƙe ya fita yana jinjina ƙaunar inna ga autarta, jiyan da take fara'a da farin ciki kamar ma an gama maganar. Bayan inna ko Habiba bai kira ba, saboda haka ma bai shiga kasuwa ba, ya zauna yana jiran zuwan kawu. Ya ko cika alƙawari, 11 na safe sai gashi ya iso. Yaran duk ba sa nan ballantana su tuƙo shi, motar haya ya shigo abinsa ko a jikinsa. Ɗakin inna ya Habibu ya sauke shi, bayan sun gaisa da tambayar mutanen gida. Kawu ya fara gabatar da abin da ya kawo shi, ya ƙarashe maganar da faɗin, "Magana ce ba za ta yi ta waya ba innar Habibu, shi yasa bayan na kira Habibu na yi masa bayani na ce yau ina tafe. Yaron wajenmu ne ya ga ɗiyarmu yana so, sai na ga abin duka nawa ne, sannan tuwo na maina ne, amma duk da haka na ce sai na zo na same ku mu tattauna akan batun domin na ji naku ra'ayin akan maganar." Ina sai farin ciki take yi har sai da ya nuna akan fuskarta, cikin kawaici ta ce, "Ai da baka taso ba ma Alhaji, duka ai 'ya'yanka ne, sai ka zartar da magana kawai, domin na san yadda malam Allah ya ji kansa da gafara ba zai taɓa kai auta inda za ta cutu ba, kai ma haka, saboda haka wuƙa da nama duka a hannunka suke Alhaji, sai dai mu yi fatan Allah ya sa a yi da mu." Kawu ya jinjina kai kafin ya ce, "Haka ne, Allah ya ji kan Bello, Allah ya sa ya huta." Dukkaninsu suka amsa da amin. Kawu ya kalli Habibu yana faɗin, "To kai babban yaya baka ce komai ba." Yayi Habibu ya ce, "Ba da abin da zan ce baba, abin da inna ta ce shine daidai." Kawu ya ji daɗin irin wannan karamci har sai da ya nuna akan fuskarsa cikin bayyana jin daɗinsa ya ce, "Na gode sosai da wannan karamcin. Allah ya sa a ce gwara da aka yi." Inna ta amsa da amin ta zarce da faɗin, "Aiko malam na raye na tabbatar ba zai shiga maganar autata ba." Kawu ya ce, "Haka ne tabbas, Allah ya kyautata tamu." Suka amsa da amin. Kawu ya gyara zama yana faɗin, "Ina ita autar taki, ta zo mu yi magana, da amincewar ta zan yi amfani. In dai ba ta so, yanda ban taɓa yi wa ‘'ya'yana da na haifa dole ba, ita ma ba zan yi mata ba." Ina ta yi saurin tare ya Habibu da ke shirin yin magana da cewa, "Kada ka damu da wannan Alhaji, ba ta nan tana gidan Habiba ba ta jin daɗi ne. Sai dai na kira ta mun yi magana tun jiyan da Habibu ya zo min da maganar, ta kuma amince 100%." Kawu ya ji daɗi ya washe baki yana saka albarka. Yayi Habibu bai ce komai ba saboda ya san dalilin inna. Amma ya so ta bari a nemi jin ta bakin ita Muhibban saboda gudun abin da kaje ya kuma dawo. Kawu na jin daɗin yadda al'amarin ya zo da sauƙi ya ce, "To ina za mu gabatar da maganar? Ni ai na fita daga tsagin ango ina tsagin ɗiyata." Inna na dariya ta ce, "Abin ai naku ne Alhaji. Can ga ya ga ku ga iyayen nata siya ya Sirajo." Kawu ya ce, "Madalla, shi kenan ma, kai Habibu da kai za a yi komai ko?" Ya Habibu ya girgiza kai kafin ya ce, "A'a baba, ina nan ne, ku ne ai iyayen nata, ni nawa saka albarka ne kawai." Kawu ya jinjina kai yana saka albarka, daga nan suka ci gaba da hirar zumunci. Ina ta yi kawaici bata tambayi sunan sarkin nata ba. Habibu kuma ya ga ba huruminsa ba ne, ita kuma inna ta ɗauka mu da sirri ne, shi yasa bata damu da tambayar ƙarin bayani ba. Kawu yana yin sallar azahar yayi shirin tafiya. Inna tai tai ita da yaya Habibu akan ya tsaya ya ci abinci, ya ce ba zai tsaya ba, yana sauri ne. Dole suka ƙyale shi. Yaya Habibu ya kai shi bakin titi, ya hau adaidaita zuwa tasha inda zai samu mota har cikin garin Gaya. Shi kuma dama da shirin fitarsa, kawu na wucewa shi ma ya hau mashin ɗinsa ya tafi kasuwa, ya bar inna a cikin gida tana murna da alƙawarin gari na wayewa sai ta yi sadaka. Haka kuwa aka yi, washe gari da safe ta siyi waina ta yi sadaka da shi. Shi kansa Habibu ya san inna na cikin farin ciki wanda ya kasa ɓoyuwa a saman fuskarta. Har Zinatu na tambayarsa, inna daga jiya zuwa yau sai faman fara'a take yi, shi dai bai ce mata komai ba, yana jira sai magana ta yi girma sosai. Kwanaki 3 tsakani, Baba Sirajo ya kira inna ya ce, kawu Sunusi ya zo ya same shi da maganar Muhibba, amma ya ce cikin satin nan mai shiga waliyan ango za su zo. Inna bata kawo komai ba. Sanin daman ya ce mata shi uban auta ne, sai ta ɗauka cikin 'yan uwansa ne na Bungudu ko kuma abokan arziki, sai ta ce wa Baba Sirajo ta san da maganar, sun raba akan idan sun zo sun gama magana zai tako har nan Zaria ɗin. Bangaren kawu kuwa har Lere ya taka ya je suka yi magana da iya da su Baffa Hashimu. Iya ta ji daɗi matuƙa da kawu ya nuna shi uban Muhibba ne.
Baffa Hashimu kuma shine uban Saifuddin, dama iya na bala'in son ta ga komai an saka su akan gaba. Jin haka yasa ta ce Hashimu da Hayatu su za su biya wa Saifuddin sadaki. Kawuna yar dariya ya ce, Hajiya, ai diyar tawa mai tsada ce, ko kwandala ba zan yafe ba, hatta kuɗin gaisuwar iyaye da kayan sa rana sai an kawo mana za mu ba da auren nan. Iya cikin farin ciki ta ce, ai mu ma jinin mu jinin sarauta ne da girma da arziki. Hashimu, ku shirya komai. Mu ma mutanen Lere jinin Larabawan Sanjaha ne, mun san karamci da karramawa. Kawuna ta dariya suna hira da iya, hatta Bafa Hashimu ya ji kansa ya fashe, sai bayan tafiyar kawu ne Gwaggo Atika ta fara kushe abin, iya ta taka mata barki cikin faɗa take faɗin, banda tsegumi irin naki Atika, ina laifin wannan bawan Allah da ya ajiye dukkan uzurinsa ya zo mana da wannan maganar, kuma ya ba mu damar mu ta dangin uba wajen wannan yaron. Tunda diyar amininsa ce, ai za su iya gabatar da komai ba mu sani ba, yanzu kuma gashi ya zo ya ba mu dama, kuma kina wata maganar banza? Bafa Hayatu ya buɗe baki ya ce, gaskiyar ki iya, ya karrama mu matuƙa, mu ma kuma za mu rama wa kura aniyarta. Gwaggo Atika na tura baki ta miƙe tana faɗin, ai shikenan iya, na yi shiru, amma ko kun ki ko kun so wannan shigo-shigo ba zarfi ne, domin ai dai ya nuna dangin Zalihar su ne masu muhimmanci, banda haka me yasa ya ƙi namu yaran? Ta ƙara shefaɗa tana ficewa, ina ta raka ta da harara tana faɗin, ina ruwana da wata Zaliha, ni maganar manya nake yi gemu da gemu, yanda kuma ya bamu dama insha Allahu ba za mu bashi kunya ba. Ita dai Gwaggo Atika ta fito tana kunkuni tana faman tura baki, iya kuma kowa jikinta, ta juyo ta fuskanci su Baffa Hashimu tana faɗin, ku tsara yanda za a yi da ku da suwaye za ku je can gayan. Baffa Hashim ya ce, iya zan biya sadakin da kuɗin gaisuwa, Hayatu kuma sai ya siyi kayan saka rana. Tafiya kuma ko iya mu ne sai mu je, amma saboda kara za mu iya tafiya da Baba Gambo tunda abokin babanmu ne da daɗewa ko? Iya cikin jin daɗi ta ce hakan yayi, Allah ya yi muku albarka, ni kuma zan ba ku hatsi ku tafi da shi. Nan dai suka zauna suna ta tsara yadda abubuwan za su kasance, sun yanke shawarar Asabar mai zuwa za su tafi can gaya domin a yi maganar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.